Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 15 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki. Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce muhimmiya aka tura ga ƙungiyar tawaye ta Idrisa Madaki, wanda shi ke jagorantar wannan ƙungiya tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar daga dandalin Abu Zaid ɗan Nijar, wanda ya tura wa Idrisa Madaki wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, kan yadda za ku ji yadda ta faru da kuma karatun abin da yake akwai a cikin wannan wasiƙar. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. To cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa dai daga dandalin Abu Zaid ɗan Nijar ya fara da cewar Idrisa Madaki, da kun ji tsoron Allah kan wannan aikin naku na tawaye, tawayen wanda bai da dalili na zamantakewa balle na addinin musulunci, ku rasa abin da za ku yi gwagwarmaya don shi sai don demokradiyya, wadda a can baya kai ne da kanka kake zagin shugabannin na demokradiyya da cewa ba su da adalci, azzalumai ne da sauran wasu batutuwa. A jamhuriyar Nijar kaso 99 na musulmi musulmi muke, sannan sojojinmu ma kaso 100su musulmi ne masu sallah. Wane dalili ne na tawaye ko yaƙarsu a matsayinka na musulmi? Ka sani muna tunatar da kai da ka ji tsoron Allah. Ƙarshen wannan hanya kunya ce da nadama da ƙasƙanci. Ƙarshe waɗannan da kake tare da su, su za su yi maka kisan gilla. Duk dai a cikin wannan saƙon wasiƙa daga dandalin Abu Zaid ɗan Nijar, kamar yadda kuka ji. To wannan kenan, muna roƙo wannan wasiƙa da ta je ga Idrisa Madaki da kuma ɗaukan wannan saƙon da ke cikin wannan wasiƙa da aka tura masa, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, Idrisa Madaki ɗa ne a jamhuriyar Nijar kuma haifaffe, wanda tun a baya dai harkar kwamedi yake yi, daga baya kuma ya ajiye harkar kwamedi ɗin tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar na 2023, wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasa mai cikakken iko, wato Muhammad Bazoum. Tun a wannan lokaci dai takun saƙa ya fara ƙulluwa tsakanin Idrisa Madaki da gwamnatin CNSP ɗin, inda ya ajiye matakan tsaro, ya ajiye dukkan wasu makamansa, ya ɗauki makaman yaƙi da kuma ta'addanci da haɗa ƙungiya domin yaƙar ƙungiyar CNSP ɗin, da nuni da cewar lallai sai an dawo da demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda tun a baya kuma yana ɗaya daga cikin masu zagin 'yan demokuraɗiyyar da kuma shugabannin demokuraɗiyyar. Sai gashi a yanzu haka dai ya ɗauki makamai na yaƙar gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake nuni da cewar baya tare da gwamnati a yanzu haka, ya kafa sansani da kuma ƙungiya domin yaƙar sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda ya fitar da wasu bidiyo tun a baya, ya ƙara da kuma jan kunne ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai kuka saurari wasu bidiyon sa a tun a baya. To wannan dai buɗaɗɗiyar wasiƙa ce aka turo masa. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya tsare jamhuriyar Nijar da sojojinta. Duk wanda baya son zaman lafiya, Allah ka kawo ƙarshensa. Munafurcin munafukai, zaluncin azzalumai da kuma kisisina da kuma dukkan wasu al'amura da za su haifar da rashin zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin, dukkan al'ummar da suke fatan wannan lamari, to Allah ga ka ga su. Allah ka zauna mana da ƙasashenmu na musulmi lafiya da ma Afirka baki ɗaya, ka kawo mana ƙarshen dukkan wani zalunci da kuma makircin makirai, ka kuma kawo mana Shugabanni adalai wanda za su ciyar da ƙasa gaba ba tare da son zuciya ba da son rai da kuma goyon bayan Turawan yamma. Mai sauraro, da wannan zami maka fatan alkhairi kuma tare da taya ka murna domin kasancewarka a cikin wannan sahihiyar tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da haka za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka yi mana gamdakatar. Muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.